Binani ka ce wai tana da problem da kai, kai kuma waye a siyasa? Wane ne kai? Maganan da yake yi cewa ko Aishatu Binani ta samu kuɗin ta gwamnati ne, da shi da ubangidansa kan noma suka yi suka samu kuɗi a gidansu. Binani tana reps, kafin ta je reps ta bada Makka, tana senator ta bada Makka. Shekara 15 da ya wuce Binani tana bada Makka. Wai yanzu ka bada kujera abu kunya 15, ka karɓo daga wani wuri don son zuciya, wai ka zo kana fakewa da sunan wani. Ka faɗa inda ya fito mana. Akwai number one wanda ya anti-party a Adamawa, number one fiye da shi. Kai da kake riƙe da organizing secretary na state, kana fito da damuwan jam'iyya, kana ɓata 'yar takara. Sai lokacin hurumin jam'iyya sai jama'a sai ka ga sun zo. Akwai wawa ne yanzu? Nasarar da Binani ta samu, ƙuri'a 400,000 da wani abu, akwai su a cikin? Wallahi da suna ciki, in ta samu wannan ƙuri'an shege.
Ko me saka faɗa haka?
Munafurci za su yi, zagon ƙasa za su yi. Alhamdulillahi, ba za mu yi joining issues da mutane ba. Mun zo ne mu wayarwa talakawan jihar Adamawa kai.
Akan wani abu ɗaya za a yi magana a yau, kasancewa ka saba shigowa kana
Ni in ka ji ni akan maganan siyasa, maganan distinguished Senator Aishatu Dahiru Binani, gwamna mai jiran gado in Allah ya yarda.
Wai Alhaji Sani, me yake ba ƙwarin gwiwa ne bayan zuwa yanzu dai an tabbatar da gwamna mai ci, a matsayin shi ya ci gwamna?
Baka gani jiya jiyan nan gwamnan Abia kotu ta kore shi wanda ya ci? Baka gani? So abun da muke gaya maka nan, kotu ne za ta yi aikinta, wanda lokaci ne kawai zai ja, kuma za ta tabbatar wa wannan mata.
Amma Mutanen jihar Adamawa sun saba ji kuna fitowa kuna ba da ƙwarin gwiwan cewa Aisha Binani nan za ta zama gwamna, za ta zama gwamna. Yanzu kuma kun koma ga dogaro ga maganar kotu. Anya wannan da ke saba maimaita shi ba.
Dama na ce ba Binani za ta dawo gwamna ta tsalle ta shiga ita kaɗai ne? Ba channel ake bi ba, dokoki ake bi a yi. Zayed. Dokoki daga tsayawa primaries, daga me daga me, haka za a bi har ta zo ta shiga gwamnan house.
Amma ko kuna ganin ta ci zaɓen?
Ha, kai baka ƙasan nan ne? Hudu ya yi declaring, an ce za a kama shi, an ce Hudu ya gudu, an ce kaza. Da ya je gaban kwamiti, minti nawa ya tafi, aka ba shi belin kansa. Kuma wanda ya ce da INEC da ina ina zai shigar da su kotu.
Amma cikin kwanakin nan ana ganin an ji shi sakataren tsare-tsaren jam'iyyar APC ya fito ya ƙara tabbatar da cewa jam'iyyar ku ta gaza ba ta samu nasara ba sakamakon matsala da ita takarar ta ƙirƙiro wadda ya hana su kan da jam'iyya su haɗa kai. Wannan shi ne ƙara ganin cewa 'yar takarar ita ta kai ga faɗin zaɓe, ta janyo wa kanta ma faɗin zaɓe. Me yasa kake ganin cewa ku kun ci zaɓe bayan ga ma wadda ke cikin jam'iyya ma ya zo ya tabbatar cewa kun faɗi zaɓe?
To alhamdulillah, ni ba na so na yi magana kan shi. Daga yau ma ba na so a rinka kiran shi comrade, a rinka kiran shi Mustapha Atiku Ribadu. Yaro ne, yaro ne a gabana ko a siyasa. Na fara siyasa 1998. Shi bai kamata mu rinka joining issues da shi ba don ya girma. Amma alhamdulillahi shugabannin jam'iyya daga Numan sun mishi martani, kuma alhamdulillahi a kasuwa yana zaune shi da kansa Allah ya matse shi, ya ji mutane yanzu 'yan Adamawa sun gane ina ya dosa. Abin da yake yin nan ba gaskiya ba ne, amma shi kullum yana so ya nuna shi mai gaskiya ne, shi mai aƙida ne, alhali kuma ba haka ba ne. Mutum ne wanda yake fakewa da son zuciya da amfani da mutane. Wato in zan mai da kai baya, maganganun da yake yi ba gaskiya ba ne. Kujerar nan kuma kujera ne wanda ya fi ƙarfinsa. Ahmed Lawan ya riƙe wannan kujera. An samu matsaloli da yawa jam'iyyance har yau da yake PDP yana faɗan ra'ayinsa akan PDP, bai fito da matsalolin APC. Amma kaga shi daga ran da aka shiga primaries gwaninsa bai samu ba, daga ranan ya fara fito da matsalolin jam'iyya. Kuma na yi imani da Allah, da gwaninsa ne ya ci zaɓe ko yaya ne ba zai fito da wannan matsala ba. To kaga muna gode wa Allah.
Amma ai maganganun da yake yi duka yana samun wata madogara kamar yadda kundin tsarin mulki ta bayar na jam'iyyar APC.
Bari in tambaye ka.
Wannan shine abin da yake fitowa, baya fitowa ya ra'ayin kansa.
Ƙarya ne, ƙarya ne, ra'ayin kansa yake yi.
A matsayinsa na shugaban jam'iyya na tsare-tsare, dakacecce ne ma. Na farko, akwai shugaban jam'iyya, akwai sakataren jam'iyya, akwai mai magana da yawun jam'iyya. Wannan maganganu da yake yi ba magana ne wanda jam'iyya ta umarce shi yi ba, ba magana ne daga bakin mai magana da yawun jam'iyya ba. Saƙo ne yake isarwa na iyayen gidansa da ɗan uwansa na ɓatanci ga Sanata Aishatu Ɗahiru Binani. Da su ne suka samu wannan kujeran, wallahi ba zai yi wannan abun ba, ina rantse maka da Allah. Amma na gode, mutanen Adamawa sun fara fahimta abun na family and friends ne. Ai zan baka misali, a baya ai sun taɓa tsayawa da Sardaunan Mubi, da Sardaunan Mubi ya kada su primaries, shi da yake cewa shi comrade, ana zargin shi ya tura mutane wurin Sardaunan Mubi. Wasu suka karɓi appointment, wasu suka karɓi kuɗi. Shi ya karɓi kuɗi, ana zargin ya karɓa a wannan lokacin.
Wannan ai zargi ne.
To ai zargi nake, ai na baka misali ne. Shi ya karɓi kuɗi, wasu ya tura su, sai ya zame ya ce shi ban da shi. Daga baya ya ce ai Sardauna Mubi, daga baya zagaya ya ce shi ƙarya ne, ban da shi a ciki. So kaga yana da history na yaudara da cin amana. To saboda haka kaga yanzu kuma the same thing ana zargi yana yi ma ɗan uwansa, ubangidansa aiki ne da kuma gwamna Ahmadu Umaru Fintiri. Bai ɓuya baya.
Amma na an gwamna ya fito ƙarara ne ko kuma tunda shi ma kamar za a iya cewa zargi ne a matsayin
Yaya kana shugaban jam'iyya, kana kushe 'yar takaranka, kana yaba wani?
Wai 'yar takarar ne bata neme su ba.
Shi waye ne? Waye shi? Duk kamfen da aka yi.
A matsayin shi na shugaban tsare-tsare.
Waye shi? Ya fi sakataren jam'iyya ko shugaban jam'iyya? Wane ne shi? Duk shugabannin jam'iyyar nan da su aka yi. Yana maganan cewa an tara mutane, an raba kuɗi a ward, a office secretariat don su je su yi APC. Ƙarya ne. An tara mutane ne, an ba su kuɗi da wani manufa don a ce Binani ba ta kawo jihar Adamawa ba, kar a samu ƙuri'a. A in gaskiya ne, na ji shi lokacin da ya je ɗauki takarda ya rubuta wa national chairman da sa hannun wani da ake zargi, da aka ce a kore shi, ya ce shi baya fadanci, baya kama kafa. Kafa nawa ya kama? Fadanci nawa ya? Ina ya je ya zauna ya ce Najeriya sai Tinubu, Adamawa sai Binani.
Kuna da hujjan wannan inda ya faɗa?
A ni da na da bidiyon aya, ba wai a ɓoye ba, an ɗauka an sassake. Binani ta ce ita bata da lokacinsa.
Amma shi ya ce Baya da matsala da takarar, 'yar takarar ne ba ta so.
Yanzu kai ka yarda a matsayinsa wanda ba kowa ba, Yola South fa alfarma aka bashi ya tsaya a EXCO na Yola South, amma aka sake using influencing aka kawo shi state. Ba wai capacity da kaiwa ba ne ya yi fa, alfarma aka yi da family and friends aka bashi. Yanzu kai kana gani jiga dan uwansa da jigajigan da suka tsaya takarar nan duka, Binani bata samu matsala da shi ba, sai shi wanda ba kowa ba, ba komai ba. Kaji yanzu magana ya fita, akwai shugabannin jam'iyyar da aka yi magana da su a waya kada su yi Binani. Yanzu dai kaga ɗaya daga Numan ya fito ya ƙaryata, ya fara cewa wannan ra'ayinsa yake, ɓatanci yake jam'iyya, kuma mun gode talakawa sun gane.
Shi wane ne ya ce wai kar a yi Binani?
Shugaban jam'iyyar APC na Numan ya ce sakataren tsare-tsare ɓatanci yake, ƙarya ne. Sannan kuma bari in gaya maka, da Binani ta bari maganan ajin da yake yi da an yi scaling sun yi wannan abun, kwangilan da suke karɓa ake zargi, wallahi da ƙuri'a 400,000 nan ba ta samu ba. To saboda haka shi an yi walƙiya, an haska, duniya ta gan shi, mun gane shi. Ni abun da nake kira ga jam'iyya, matukan jam'iyya tana so ta ci gaba, matukan wannan aikin al'umma ake yi, mu muna kira ga jam'iyya su kore shi a jam'iyya. Kuma da ƙasa ne da ta ci gaba, ka fito ka yi zagon ƙasa, ka yi munafurci a ɓoye.
Sani, maganar koran nan ya zama kamar ruwan dare a jam'iyyar APC. Abu kaɗan za a ce jam'iyya ta koriwa ne, jam'iyya ta koriwa ne. Ko baya bayan nan an ga yadda aka ta koran wasu. Ba ganin wannan zai dinga kawo baraka a cikin jam'iyyar da kawo rarrabuwan kawuka tsakanin 'ya'yan jam'iyyar?
Jam'iyya ya fi kowa. In dai jam'iyya za a tsaftace ta, a kori duk bana gurbi, muna fama lokacin da yake Sun yi laifi ne, za a kori mutu haka kawai ne?
Kana nufi wadda da kora ɗin bara gurbi ne?
A kore ni mana jam'iyya.
Ai ba yanda za ka yi kana maganan wai wasu sun yi anti-party. Wa yake magana anti-party? Akwai number one wanda ya anti-party a Adamawa, number one fiye da shi. Kai da kake riƙe da organizing secretary na state, kana fito da damuwan jam'iyya, kana ɓata 'yar takara. Sannan don mutum yana jam'iyya ya fito da ra'ayinsa ya ce a yi shinkafa da wake, ko kuma yanzu nin nan ina da ra'ayin ce ina son kaza a PDP, ina son wani ra'ayi ne siyasa, don ban riƙe kayan jam'iyya ba. Amma duk ran da ka dawo material na jam'iyya kuma an baka mukami a jam'iyya, duk ɗan takarar da jam'iyya ta fita za ka bi, ko ka bi in baka so kai shiru. Amma daga ran da Aishatu Binani ta ci senate, ta ci primaries, ya fara fidda ɓatanci, ya fara fidda ɓatanci daga ranan. To saboda haka
Amma akwai wasu zarge-zargen da ya yi na cewa ita 'yar takaran ta yi ta cire sunansa ko da wannan yaƙin neman zaɓe an yi ta cire sa.
Na ce, don Allah ya ce ba.
Wannan da ya nuna cewa ana dai faɗa ne da shi, ba a son sa wannan
Saurare ni, waye ne yake faɗa da shi ne? Wani capacity yake da shi wanda wai za a kai sunansa gaban Binani ta cire? Waye shi? Yanzu kai in tambaye ka.
An ba shi wai planning committee, shugaban planning committee, tana ganin sunansa
Saboda ya mata zagon ƙasa? Kai ne ka san mutum baya son ka, yana maka zagon ƙasa, wai a kawo shi a lamarorin, eh?
To amma kun ga yana da ɗan hujja tunda an cire shi an nuna baya yi.
Ba zai yi zagon ƙasa ne.
Kun ma goyi bayan a cire
Mun ba ai ma bai kamata a sa sunan shi ba. Mutumin da zai yi zagon ƙasa ne, zagon ƙasa zai yi. Wannan ya yi a ɓoye har ya fito fili, ko ba haka ba ne? Saboda haka menene wayanda amfanin da mutane suka yi a wurin kam bai fi abun da ya yi ba ne? Nasarar da Binani ta samu, ƙuri'a 400,000 da wani abu, akwai su a cikin? Wallahi da suna ciki, in ta samu wannan ƙuri'an shege ne.
Ko me saka faɗa haka?
Munafurci za su yi, zagon ƙasa za su yi. Ai ba su so ta samu wannan ƙuri'a ba ai, saboda a ce ba ta da kowa.
To kai a wannan gaba menene kake buƙata a yi domin ganin an ɗinke barakan nan a wuce wurin?
Wato ɓarakan ba zai ɗinku ba. Shi tafiyan da yake tafiya ne na family and friends, in ba su ba kowa ya rasa. Ai an taɓa samun matsala a Black Cap ɗin lokacin Bindo. Ai ba shi ne shugaban ba, ƙarfi da yaji ya kori wasu a wuri lokacin Bindo, ya je ya karɓi abun ƙarfi da yaji. To yanzu irin su ne za su jawo malam mutane? Daga ran da ya karɓi shugabancin, baya baya ake yi.
To kamar me yake nufi da haka? Baya ma taimakawa Malam Nuhu Ribadu kenan ko dai?
To ai kullum kore masa mutane yake yi. Mutum ne wanda shi in ya ɗauko ra'ayi sai ka ce wai shi kaman shi wahayi ne ya ɗauko. Wanda kuma mutum ne wanda baya tafiya akan gaskiya, mutum ne mai son zuciya. Amma kullum wai alhamdulillah zai fito ya ce maka shi mai gaskiya ne. Ina gaskiyanka? Kai waye? Binani ka ce wai tana da problem da kai, kai kuma waye a siyasa? Wane ne kai? Siyasan ka kwata-kwata waye? Saboda haka abun da mu mun gode Allah da jam'iyya da mutane talakawa sun gane aƙidansa da shi waye. Ai mu muna bibiyansa, mun san shi ai. Mun san abun da Black Cap ta yi 2015, mun san abun da ya faru 2019, kuma mun san abun da ya faru. Mu bai isa ya fito ya mana magana ba. Amma da zai rufa wa kansa asiri ya daina yin magana da ya fi masa. Amma in ya ci gaba, za mu je inda ba zai yi magana ba.
Amma ya yi ba da ƙalubalen cewa waɗannan abubuwan da yake yi akwai hujja, kuma in ma akwai wanda zai iya wato kamar tanka masa, zai iya biyan kuɗin rediyo a je a zauna a yi
Ya zo mu zauna da shi.
Ko kuna da
Ya zo ya bi zauna mu, ya rantse da Ƙur'ani, ya rantse abun da yake yin nan cewa ba ajandan su ba ne kuma da son zuciya. Ya rantse bai yi anti-party ba. Karkab Adamawa ba wanda ya anti-party fiye da shi da ubangidansa, tunda shi yana riƙe da shi material ne na jam'iyya.
Amma ubangidansa an ga ya fito ƙarara ko
A ina ya je campaign? Do Allah ka daina maganan nan, do Allah.
Sun ce sun yi campaign.
A ina ne ya je?
Suka bi.
A ina wani tsari ya me campaign? Tsaya mana.
Mutane.
An taɓa yin campaign a falo ne ko a sakatariyan ne? Kar mu jahilci kanmu mana.
Wai tsarin da aka fito na
Wani tsari ne shi? Wani dan siyasa ne tsarin sa a falo ake siyasa ne? Kaga irin siyasan su da muke faɗa kenan. In sun tafi ba za su dawo ba, ba za su waiwaye al'umma ba, sai lokacin hurumin jam'iyya sai jama'a sai kaga sun zo. Akwai wawa ne yanzu yanda Binani ta shiga jinin kowa, ta shiga ko'ina.
To da ƙarshe, menene sakonka ga al'umman jihar Adamawa akan wannan abubuwa da ke faruwa a musamman a siyasan jihar?
Al'umman Adamawa, na gode sun gane wane ne shi sakataren tsare-tsare. Kuma da ƙasan da aka ci gaba ne, kuma ni da zan ba shi shawara ya rubuta resigning ya bar wannan mukami. Don ba yanda zai wanke kansa a matsayinsa na organizing secretary bai yi anti-party ba. Kuma ba yanda zai wanke kansa ba ajandan wani yake yi ba. Kuma mun gode, talakawa sun gane abin da yake yi. Amma in ya ci gaba da magana, za mu fito da hujjoji wanda cewa physical duniya su sani ga abun da ya yi, ga abun da ya yi. To kaga mu abun da muke kira ga talakawan jihar Adamawa, a daina ma sauraron su. Mutane ne wanda siyasansu na gidansu ne, 'yan uwa da abokan arziki. Kuma mutane ne wanda sai lokacin biyan buƙata nasu ya zo na neman hurumin al'umma shine zaka ga sun taso sun zo jihar Adamawa. Za mu ji daɗi a ce mutane 'yan uwanmu masu hira a gidan rediyo ko masu gwagwarmaya sun samu kujeran Makka. Alhamdulillah, kujera 13, amma sai yanzu.
Kai lokacin hajji ne.
Sai yanzu.
Lokacin hajji ne.
Shekara nawa ana gwagwarmaya? Kuma maganan da yake yi cewa wai su ko Aishatu Binani ta samu kuɗinta a gwamnati ne, da shi da ubangidansa kan noma suka yi suka samu kuɗi a gidansu? Mun san gidansu gida ne mai daraja, gida ne na kasuwanci, amma su in person ina suka tono kuɗi suka samu? Tonawa suka yi ko kasuwanci suka yi suka samu? Ya kamata mutum yana magana ya san me muke faɗa. Ku daina yaudaran talakawa. Ina kujerun Makkan ya fito? Ku faɗa inda ya fito. Ku faɗa inda ya fito.
Ko ina kuke zargi ya fito?
A lokaci zai za mu faɗa ai. Ku faɗa inda ya fito. Sannan sai yanzu Binani tana reps, kafin ta je reps ta bada Makka, tana senator ta bada Makka. Shekara 15 da ya wuce Binani tana bada Makka. Wai yanzu ka bada kujera abun kunya 15, ka karɓo daga wani wuri don son zuciya, wai ka zo kana fakewa da sunan wani. Ka faɗa inda ya fito mana. Sai yanzu irin manya-manyan kujeru hurumin al'umma da kuka nema, sai yanzu. Binani ta riga ta wayar wa talakawa kai, kuma jinin jikin talakawa ya riga ya bi jinin Binani. Saboda haka mu muna jiran ku, lokaci ne zai yi bayani. In dai har baka daina abun da kake yi ba, za mu gani kafa a ƙasa, maciji a ƙasa. In dai kai ne za ka kawo nasarar tafiyan ɗan uwanka nan, to ka makara wallahi. Kuma muna kira ga jam'iyyar APC. Na ji wani ya ɗauki wani leta. Ka san muna so mutane su rinka iya karatu kafin su yi posting leta. National Working Committee ta yi magana akan mutanen da suka dakatar. Sun ce a saurara, za su yi bayani a kai. Amma na ga wani ya ɗauka yana ta tura a social media yana magana. Ya kamata mutane, in ba turancin nan ba wai lallai ka iya ba. In baka iya ba, ka tambaya, za maka fassara. Ba ma son mutane suna yin kutse. Sannan shi kuma da yake cewa wai siyasa, wai an kira al'umma an ce a je a yi campaign, su gaya mana ba suna tinkawo da PCC ba, yan ba su kuɗi miliyan ɗari nawa na PCC. Ina motan PCC? Ina ne ofishin PCC standard wanda yanzu yana
Wannan ai ba za a iya cewa an gani a sauran jihohin
Tsaya mini mana, ina motan PCC? Ina suka je campaign? Wani shi initiating suka yi? Wasu ma har yanzu an bar su da leta, an hana su biyan su kuɗin su, ba biya su ba, an raba kuɗi an cinye kawai. To ku da aka ce kuna tinkawa wai abokin ku abokanan Tinubu ne, a ina kuka je kuka yi mishi campaign? Wani gudunmawa kuka gani? Hasali ma kuɗin da aka baku kun cinye. So therefore, don ka kawo kujerar Makka 11 ko 13 ka bayar, ka karɓo su daga wani wuri, za ka zo kana cewa sai yanzu. Ku faɗa inda ya fito kafin ku yi wannan, a riga an yi. So muna jiran ku ai. A gwamnatin nan lokaci ne, arziki kuma na Allah ne, ko ba haka ba ne? So muna jiran ku. Siyasa ya juya, Binani ta juya hankalin mutane a siyasance. Ku je ku taimaki mutane, mu muna so ku taimaki mutane. Yau ko kai ne mai kuɗi a anguwanku, dole ne za ka taimaki al'umma, ba wai sai ka riƙe kayan duniya. A duk abun da ka samu a gwamnatance ka samu, a gwamnati ka samu.
Wanda yake kasuwanci ma, akwai 'yan kasuwa da muke gani za su cire zakka su biya mutane Makka, su saya musu gidaje, su ba su jari, su ba ruwansu da gwamnati ma. Bare kai da ka samo abubuwan ka a gwamnati, kana magana ka kyautar da mota, noma kai ka samu ne? Ina ka samo su? Ina ka samu motan da ka kyautar? Ba 'yan uwanka ka bawa bane? Makkan ba 'yan uwanku kuka bawa bane da wanda suke muku bauta? Ina ka samo kuɗi? Ya da ba kai ba?
Zai yi akwai wasu daga cikin talakawa da suka
Ɗan kasuwa ne shi, ai akwai wanda ya kamata ya bawa, ai wanda ya kamata ya bawa. Ina ka samu? So kar ka raina wa mutane hankali. A mutanen Adamawa suna da wayo, suna da basira. Saboda haka abun da nake gaya wa magoya bayan mu, bara mu zo muna joining issues, muna yawan maganganu ba. Saboda haka mu saurara, mu bi doka da oda, don mu masu bi ne. Lokaci ne zai yi magana. Aishatu Binani, in Allah ya yarda, ita ne za ta zo ta karbi ragaman kujerar Adamawa. Mu taya ta da addu'a. Kuma shi Tinubu ba wawa ba ne, mai ilimi ne, komansa a rubuce yake, yana da tebul da komai, abun da ya faru a Adamawa da abun da yake faruwa, kuma ya san mutane masu jama'a jihar Adamawa. Siyasa ai jama'a ne, ba wai ka kira mutane ka ajiye su, ka ba su kuɗi 10,000, 20,000, ka je ka ce ku je ku yi kaza ba, saboda a yi tarnishing ci gaba da nasarar da Binani za ta samu. Shine maganan da ake yi, ba wai ana magana wai a je a APC ba. In kana magana a APC, kuɗin da kuka karɓa, mota nawa kuka saya? Wa kuka taimaka? Ina kuka je a kungiyance na PCC kun je kun yi campaign? Ko kuma ku a matsayin na jikin Tinubu, ina kuka je a campaign da aka yi na Presidential Campaign Council? Ina kuka je? Me kuka yi? To kaga ni zan ja hankali ne ya bi a hankali. Mutane sun riga sun gane shi. Da zai burge ni ya rubuta resign, ya sauka a wannan kujerar, ya fito a buga siyasa da shi. Amma ba za ka je ka riƙe rigan jam'iyya, ka ɗauko ra'ayi kuma na wani ka sa ka ce sai shi ba. Duk mutane sun gane ka, bayan da za ka wanke kanka.
Yanzu ya maka tayi ku je ku yi wannan muhawaran a rediyo, za ka je?
Ya zo mana mu yi. Tambaya ne, ana shirye ku, ya zo, wallahi za mu yi. Ya zo ya wanke kansa, wannan abun da yake yi ra'ayin jam'iyya ne ko ba ra'ayin kuma ra'ayin kansa ne? Ba ra'ayin kansa ba ne, ba ra'ayin jam'iyya ba ne. Inda ɗan uwansa ne ya samu primaries nan, wallahi ba zai ba, wallahi ba zai ba, ko ba overvoting ba, ko me ba zai ba. Shi wali ne, ba ƙaryan banza yake ba kawai. To saboda haka mu muna kira ga magoya bayan mu, a babu yanda za a yi, number one wanda ya anti-party a jihar Adamawa shine Mustapha Atiku Ribadu, saboda shi yake riƙe da hurumin jam'iyya kuma yake fitar da matsalolin jam'iyya. To ni abun da zai bani mamaki ma, shugabannin jam'iyya da sauransu, akwai wayayyu masu ilimi, tsofin 'yan siyasa, yaro ƙarami ya zo a cikin ku kuna barin shi yana yi wannan. Ya kamata jam'iyya ta zauna. In zai je magana a gidan rediyo, ba huruminsa ba ne, ya sauka a kujerar jam'iyya ya zo ya yi maganansa. Wannan ra'ayinsa ne, ba mai hana shi ba. Amma yana riƙe da muƙamin jam'iyya ya fito yana sukan jam'iyya, ya kamata su ma shugabannin jam'iyya su yi wa kansu karatun ta nutsu, su dakatar da shi ko su kore shi a jam'iyya. Don as long as yana jam'iyya, barna yake wa jam'iyya, ba wai yana gyara jam'iyya ba, barna yake wa jam'iyya.